أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا. إن توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيحة عند الله اشفعي لنا عند الله. Masu kallonmu masu daraja, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na kwanukan Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda aka sani, babban bakon a cikin wannan shiri a Sheikh Ammarul Makki, kuma Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya dora bahasi inda ya tsaya a jiya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akan makalla, jiya bayan kun karanto mana masadarai sosai daga ƙarni na 2 har zuwa ƙarni na 10, to kuma kun shiga karanta mana waɗansu ma masadarai waɗanda suke sanannu ba ku yi maganansu ba. Bismillah kuma la.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. To yanda muke ta duka unwanin da muka yi duk wannan shirye-shiryen da suka wuce, musu unwanin ithbat al-waqi', ithbat al-mawdu'i na waqi'a din, ba saboda yanayin inda aka rubuta tarihinmu da yanayin da wasu ma hadisai suka riske hannunmu, ba za ka samu ba su za ka samu waƙi'a ta zo a cikin hadisi ɗaya cikakka ba.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma wannan ba dole ba ne ba sai ana da niyyar murɗiya ba ne ba. Wani lokacin ɗabi'a ce irin ta mutum.
Na'am.
Mutum biyar shida za su ga abu, su ga wani wata waƙi'a, su halare ta ma da kansu.
Sosai.
Amma yanda wannan zai je ya ba da labarin ta ba daidai yake da wannan inda zai ba da labari ba, saboda yanayin kwakwalwar mutane.
ya ba da labarinta sosai. Sosai.
Wani zai ba da labarin abin da ke ga shi a cikin kwakwalwarsa ya zo muhimmi, wannan shi zai ba da labarinsa. Wani kuma shi ma abin da yake muhimmi a cikin kwakwalwarsa, wannan shi zai ba da labari. Sannan a da ana da wata ɗabi'a a riwaya bil ma'ana, wajen a amfani da lafazuka da harufa ko kuma amfani da kalmomi wanda zan yi bayanin wannan waƙiya ɗin, wanda zan yi amfani da su ba dole su za ka yi amfani da su ba.
Sosan gaskiya.
Ko da ke riwaya bil ma'ana, yadda in muka ji magana ce.
In aka ji magana ne sosai.
To akwai wanda in yi ji kamar rikoda yake, in yi ji magana nafsin magana da ya ji da lafzuka da komai da aka amfani da su zai mayar.
Da haruffan da aka yi amfani.
Amma shi kuma wani baya iya wannan hadda ɗin. Jumillar abin da ya fahimta a maganar ita zai nakalto da kuma harshensa shi.
Na'am. Shi yake ba. Na'am.
Da harshensa shi, ba dole amfani da nafsin kalmomin da kai amfani da su ba.
Na'am.
Shi a cikin maganarsa da a cikin abin da na fahimta a maganarsa ya yi nuni zuwa kaza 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 ne. Ba zai nakalto nafsin maganar ba, ya ce a daidai wuri kaza ce kaza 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 kaza.
Na'am.
Wannan ɗabi'a ta naql, tunda ba ɗabi'a ce ba irin ta yanzu akwai kamera, akwai rikoda, akwai wani. Shi zaka nakalto maganar mutum ita kanta kanta.
Sosan gaske.
A da kaɗan ne wanda suke da wannan baiwar.
Sosai.
To a cikin hadisai da ake da su ko da a cikin littattafan sunna an fi fama da irin wannan ar-riwaya bil ma'ana.
Na'am. Naqlu bil ma'ana sosai.
Yawa, naql bil ma'ana. Ma'ana suke abin da dai Abinda magana ta kunsa, ma'anar da magana ta kunsa shine kaza, amma wannan harshe na ne mai faɗin ba haka ya faɗa daidai ba.
Na'am. Mhm.
Sai da haka zai yi wahala ka samu waƙi'a a cikin magana ɗaya, a cikin naƙali ɗaya, kuma ya faɗi dukkan abin da aka faɗa.
Na'am.
Yawancin riwayoyin da muka karanta, muna son mu tambihi ne, yawancin riwayoyin da muka karanta mutane yanzu,
Mhm.
yawancin su irin wannan riwayar ma'ana ɗin ne.
Sosai. Ba wai kwabo da kwabo abin da
Aha, harfi da harfi abin da mutum ya faɗa ba.
Mhm.
Wasu sun yi takhalluf, sun ƙi zuwa su yi bai'a. Abubakar ya ji labarin su, ya tura musu Umar, Umar ya zo ya ce musu kaza wa kaza wa kaza. Wani hatta kalmomin wanda suke kusa da abin da ya faɗa ma baya faɗa, kawai sai ya ce sun ce kaza, ya ce kaza da kaza. Wani kuma ya ce gaskiya in ba su fito suka yi bai'a ba zan ƙona gidan. Wannan ita ce kalmar da tafi yawa, in ba su fito suka je suka yi bai'a zan ƙona gidan da wanda yake cikinsa.
Gidan sosai. Mhm.
Wannan ita tafi yawa. To ga shawahid in suka yi yawa akan kalma, duk da bil ma'ana ake rawaitowa yawanci, amma kuma ita wannan kalmar sai aka rawaito ta yanta ke.
Mhm. Na'am.
Wanda ya ɓoye ta ya ce kaza wa kaza shikenan na rabu da shi, amma wanda ya faɗe ta ya ce lalle zan ƙona gidan.
Da ma wanda yake ciki.
Saboda hatta mawaƙin ƙarshen zamani na yanzu, shi ma abin da yake yabo a cikin waƙensa cewa gwarzo ne ya faɗi wannan kalma ɗin, ya ce zan ƙona gidan da wanda yake cikinsa.
Mhm.
Saboda wannan ita haka ta fi tabbata a duk cikin ruwan da suka wuce baya.
Sosai.
Sauran abin kuma duk tsinta ne, wani ya iya cikin wanda suke fakewa a cikin gidan wani, wancan kuma ba zai ambaci wani ba sai ambaci wani, shi kuma wannan sai ambaci wani ba zai ambaci wani ba. So saboda haka wannan a mai da lihazi a kan shi na cewa wannan dangane da to za mu koma kuma wasu wannan yawancin littafin mu'arrikhin ne wanda suke itimadin uslubin hadisi, wannan uslubin isnad wajen rawaito hatta waqa'i al-tarihiyya, wani sace masa waqa'i al-tarihiyya, ko da ke so a wancan lokacin suna ganin sa kawai daga ahdas ne haka, riwayat al-ahdath wal waqa'i.
Na'am. Sosai. Na'am. Mhm. Na'am.
To akwai fuqaha da suka yi magana akan wannan al'amari din a wani bahasin su na fiqh, banda mu'arrikhin da wanda suke da uslubin rawaito tarihi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Sai mu ce to a daga cikin uslubin da muka yi itimadin sa wurin tabbatar da waƙa din, mun yi uslubin hatta wanda suke inkari,
Mhm.
wanda suke inkarin waƙa din.
Na'am.
Wannan suna daga cikin wanda za mu yi amfani da su
Wajen tabbatarwa.
wajen tabbatar da waƙa din.
Na'am.
Za mu yi amfani da fuqaha wanda shi faqihi in ya rawaito riwaya ko ya kawo magana akan wata riwaya, shi ba nazir ba ne inda suke cewa ahlul fan, shi ba yana duban ɓangaren tarihin ba ne ba,
Mhm. Mhm.
shi yana sai fitar da wani hukunci ne.
Sosai.
Shi ya sai fitar da hukunci ne.
Wani hukunci ne na shari'a yake so ya fita.
Malam Mustapha, daga cikin wani lutfi na Ubangiji ni nake ganin sa a cikin irin wannan tafiya ɗin ta tarihi, irin nau'in mahangar da yake da ita akan hadisi.
Mhm. Na'am.
Wannan shi ma iya daga cikin abubuwan da ya taimaka wannan ka'idar da muka shimfiɗa, muka ce wannan waƙiya ɗin ta ƙi murɗiya.
Na'am.
Don me?
Mhm.
Saboda kai yanda za ka ɗauko hadisin ka kalle shi ta fuskar da kai kake fannin ka ne, wancan shi ba wannan yake gani ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
So kai saboda kai ba wannan, kai ma ba ta fuskar wancan kake ganin hadisin ba, kai kuma akwai wani abu daban da kake kallon sa.
Mhm. Mhm.
Wannan zai sa ka kame, ka kafe yau akan cewa lalle wannan hadisin daidai ne.
Ka kafe a kan shi. Sosai.
Don me? Saboda yana da wata natija wanda kai wannan natija kana buƙatar ta.
Da wata mahanga. Sosan gaske.
Ina fata an fahimta.
Sosai.
To saboda haka duk irin juyin waina da za a yi da kai, za ka ce a'a wannan hadisin sahihi, kuma za ka kalli hanyoyinsa wanda suke sahihi, ka rubuta hanyoyin da suke ba sahihi ba.
Na'am. Na'am.
Ba don wani abu ba, kai ba hadafinka wancan mutakallin ba mai kariya ba, wanda yake son rushe wata aƙida ko wata mas'ala, ka ba shi ke kallo ba, kai ma kana da taka wata mas'ala din
Mhm. Mhm. Wadda kai ma ita kake kalla.
kake son tabbatarwa kuma.
Mhm.
Sai da kai ma a nan wurin za a yi fafata da kai.
Tabbas.
Na fata an fahimta.
Wadda.
Da dukan kowa zai zo ya kalli kowace riwaya ko ya kalli kowanne hadisi, ya masa kallon cewa Wannan hadisi fa in na rawaito shi zai zama mutumin lago, ko kuma zai zama min abin da za a iya kama ni da shi ne a fannin kalam, a fannin aqida,
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
ko ba a fannin aqida, ko kuma a fannin hamayya da nake da wancan masu ra'ayi kaza.
Na'am.
Kasan wannan surar khalfiya ake ce mata, wannan khalfiyar da mutum zai tafi da ita, surar ɗin tabaiya, wannan khalfiyar da zai zo da ita za ta sa shi ya tasarrufi mai nau'i musamman akan kowace riwaya ya gamu da ita.
Na'am. A cikin sosai.
So wannan khalfiya ɗin tana da tasirin gaske
Mhm.
wurin sukar riwaya ko jefar da ita ko rashin ko rushe itibar ɗinta ko karɓarta ko kuma rashin karɓarta.
Ko ko hatta karɓarta. Mhm.
Khalfiyar da mutum ya zo da ita, wato hadafin, a Hausa za mu ce hadafin da ya zo da shi, da ya shigo da shi ba sai ɗin.
Mhm. Na'am.
Wannan zai sa shi tankaɗin da zai riƙa wa riwayoyin za su yi daidai da
Abin da ya dogara da shi sosan gaske wannan hadafin nashi.
ha wannan hadafin da ya shigo da shi. A lura wannan sai shi kansa sai zama wani ikon wata hikma ce da wani mu'jiza ce ta Ubangiji wajen kare wasu abubuwa ɗin.
Sosan gaske.
Saboda kai ta fuskar da ka zo za ka rushe ne, ni kuma ta fuskar da na zo yau wajen tabbatar ne.
Mhm. Don tabbatar ne.
Hatta a wajen kalam ɗin, tunda mu yan ra'ayin mazhabar Ahlul Bait ne, shi kuma baya wannan ra'ayi ɗin.
Sosai.
Saka duk wata riwaya da za ta goya mana baya shi zai soke ta, mu kuma duk wata riwaya da muke ga za ta goya mana za mu tabbatar da ita. Nafsin mas'alar ce. To a cikin mazhaba ɗaya ma akan samu wannan,
Mhm.
a cikin mazhaba ɗaya akan samu wannan.
Sosai.
Kuma wannan za mu gan shi ƙarara tsakanin mu'arrikh da faqih.
Na'am. Sosai.
Suna cewa zawiyar da faqih yake kallon al'amura,
Ba ita ba ce wadda mu'arrifi
aha, ba ita ce wannan fuskar da shi wancan mu'arrikh yake kallo.
yake kallon.
Haka nan kuma ba ita ce fuskar mutakallim na ƙarshe da suka zo na ƙarshe ƙarshe na su mutakallim da ƙarshe suka zo da babu su.
Mhm.
Shi mai kare aƙida shi ma ba ta wannan yake, ba ta wannan fuskar yake kallon abin ba.
Mhm. Kowa da ɓangaren da yake kalla daban.
To mai maula a fada fa,
Mhm.
mai maula a fada shi
Mhm.
ma fuskar da ke kallon abubuwa shi ma daban take.
Daban.
Mun taɓa wani ba sai a nan wurin nake cewa ka lura gani, an yi zamanin wad'ul hadith, wannan kowa yana i'tirafi da shi, duka alfiraq al-islamiyya sunnatan wa shi'a da har duk sauran murfaqatin duk da wannan su ne guda biyu manya, duk kowa ya itirafin cewa lalle an samu zamanin wad'ul hadith, kuma shine ma ya kawo wannan ilmul hadith din, dalilin ma da yasa aka samu ilmul hadith, aka dinga sahihun da hasan da da'if da wani mursal da sauransu, aka dinga duk wani istilahatin dukkan saboda gujewa irin wannan
Na'am. Ba wanda ya musu. Na'am. Mhm. Sosai. Mhm. Matsalar na masu sosan gaske.
dan yan kagen hadisi wanda suka ta kago hadisai, banda masu launi wajen riwaya, masu wanda ba su da hadda mai ƙarfi su ma sun kawo matsala, masu riwaya bil ma'ana su ma sun kawo matsala.
Mhm.
Saboda haka kaga shi muhaddith in ya zo zai fama da irin wannan abubuwa din.
Mhm.
Illa iyaka a lokacin wad'ul hadith din kuma shi ma kansa wad'a din daidai yake da makamin da mutumin yake a cikin sa, makamin sa a cikin al'umma, mustawa al-ijtima'i.
Na'am. Na'am. Mhm.
Akwai 'yan kasuwa.
Sosai.
A cikin 'yan kasuwa akwai 'yan kasuwan gwari misali.
Na'am.
'Yan kasuwan gwari. So shi ɗan kasuwa wanda ya samu cewa a lokacin nan abin da yake ci kuma yake kawo riba mai ƙarfi shine ka ce manzo ya ce.
Mhm. Sosai.
Musulmi su an ce musu su karɓi duk abin da manzo ya ce musu.
Da an ce manzon Allah ya ce to sun sallama ba su da sha.
Aha, su ba ka ba?
Na'am. Mhm.
Sai mu fara da Qur'anin ka da ka saba, su wannan kake so kenan.
Mhm.
Ma atakum rasulu
Fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
cewa shi manzon Allah uswa ce hasanatun gare ku liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ko ba haka ne ba?
Na'am. Mhm.
Kad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana wal yawmal akhir.
Lillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Sai da duk abin da manzo yi, duk abin da manzo ya umarta, ba tare da an ce maka ga sababinsa ga illarsa ba,
Mhm. Kawai.
ga amfaninsa ga rashin amfaninsa, kawai ka ɗauka.
Mhm.
To wannan ya zama aƙida ce a cikin musulmi.
Mhm.
Ku shi kansa ya a cikin riwaya da yawa ya ce ku bi sunnata, ku bi faɗi na, ku bi koyarwa ta.
Na'am. Na'am.
To in ya zama to wannan kaga ai zai iya zama to za ka kaga ai takobi na mai kaifi biyu.
Mm.
Ko haka ne ma?
Sosai.
Yawa, za a iya amfani da shi wajen mai kyau, za a iya amfani da shi abinda Laraba suke cewa silahun zu haddain.
Na'am. Na'am. Zu haddaini. Na'am.
Yawa, dama da hagu zai iya ci.
Mm. Na'am. Za a sara daidai, za a sara ba daidai ba.
Yawa, yawa, za ka iya zuwa ka sari wasu ɗan itacenka ko kuma ka je ka yanka wata dabbar ko, amma kuma za ka iya kashe mutum.
Na'am. Sosai.
Sai aka ce komai ma, sai aka shine Laraba suke ce komai ma irin wannan makamin ne, komai ma makami ne mai kaifi biyu.
Na'am.
Zai iya ce a alheri kuma zai iya ce a sharri. Wannan shi suka yi amfani da shi, kuma kowa sai amfani da shi gwargwadon mustawansa.
Mhm.
Saboda ɗan kasuwa da ya zo sai ya ga cewa shi kasuwancinsa akan me yake son, muka ce misali kayan gwari, sai ce to man akala basala akka tafi Makka
Mhm. Basala aka. Faka annama zarani bi Makka. Na'am.
ko kuma dakhala aljanna.
Na'am. Au kana lahu shibran.
Fi janna.
Sosai.
Kaga shi da shi albasa sai yake so ya sayar.
Sosai.
Ko ba ka ne ba? Shi albasa sai yake so ya sayar. To kuma
To kuma manzan Allah ya ce wa huwa ala minbarihi.
to ya ce man kaga man akala, a ce aka ce akwai zamanin da aka yi shi wannan kasuwancin shi ke ci.
Man aka. Kasantuwan waɗanda suke rayuwa tabi'ai ne, mafi yawancinsu ba sun rayu da manzan Allah ba ne.
Saboda haka
Saboda haka ga wanda ya zauna tare da manzan Allah da ya ce
ya ce masa ya ce akan albasa, albasar ma ta lambun kaza, ta garin kaza, yawa, ko kuma tattasan ma na garin kaza.
mm, mhm, sosai.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya ci wannan tattasai din ko wannan albasa din, to lalle iya da kamar gurgudan zira'i a cikin aljanna misali.
Mhm, mhm.
Ka kasuwar sai ta samu,
To aljanna abinda ita ce mai yawan masoya.
sai kasuwar sai ta samu shiga. To kaga shi mai tallan albasa iya ƙoƙarin da zai yi, iya ƙoƙarin zai nasa wurin sa hadisi ko na ƙago hadisi, zai ƙago hadisi ne gurgudan buƙatarsa, maslaharsa ta albasa shikenan.
Na'am. Daidai maslahan shi kawai.
Shi kuma wancan mai kunu kuda ya faɗi a cikin shi ma sai ya sa daidai nasa, saboda shi ma kununsa ya sayar.
Mm. Eh, saboda kasuwan shi kar ta tsaya.
Wanda ƙabilanci ne ya dame shi, kuma ƙabilarsa yake so ga ta zama ita ce akan gaban sauran ƙabilu, saboda akwai lokacin da aka yi faɗan ƙabilu tsakanin Larabawa.
Mhm. Sosai.
Kowace ƙabila tana alfahari ta fi sauran ƙabila ɗin.
Mhm.
To sai a samu nasaba ɗin wannan na ƙabilu ɗin, shi ma sai su zaune su to ai an ko manzon Allah ma ya ce ƙabilu a jerin daraja ƙabila ta wane tawa kenan, ita ce akan gaba, sannan sai ƙabilar da take biya mana baya wanda take wala'i da mu, sai kaza sai kawai sai jera shi ma.
Ƙabilan sai shi zo shi zaune, sai shi sauko tashi.
Shi ma nan ne kasuwancinsa.
Mm.
Ina fata an fahimci wannan abin.
Na'am.
To mai dabino ma haka,
Na'am.
kowa ma haka, daga cikin kowa irin gurgudan sana'arsa sai sa daidai hadisin dai masa daidai
Mm. Shi yasa a taqsimu ɗin asbabul wad' suna cewa waɗannan asbabul shakhsi.
shakhsiya.
Na'am.
Yawa, ba shakhsiya.
Mm.
To sai mu zo mu gani cewa yanzu mai sai da albasa zai kawo hadisin da zai ce misali a bi sarki ne?
To kaga ya koma masalih siyasiyya.
A shi iya da alaka da wannan
Bai da. Shi kawai hadafin shi wannan albasan shi kawai, aljihun shi.
albasarsa kawai ke so ya tallanta ta sai.
Na'am.
Hatta hadisi akan sanuwa da raƙumi bai zai sa ba.
Mhm. Bai da matsala da saniya da shi albasan shi kawai da ita ta sha mishi kai.
A'a, ba shine kayan tallansa ba. Yawwa, sai in sa hadisi a sanuwa kuma shi
Wa zai komo wajen shi, shi mai albasa?
me zai amfani da wannan?
Mhm.
Mai sanuwa shi ba ya sa hadisi akan sanuwarsa, shi ya ga dama.
Mm.
Ni dai albasa ta nake son tafi da ita.
Sosai.
To wanda yake zaune a fada fa, malamin fada fa, shi kuma sai mu zo mutum ba zai sa hadisi na albasa saboda me?
To ka gane. Ba zai sa ba. Saboda shi ba nan kasuwan shi take ba.
Madalla.
Shi kasuwan shi a fada ne.
Saboda haka wannan hadisi zai sa.
Dole zai bi ɗo falala da darajoji ga ma'abuta wannan kujera.
Na gode. Ga mai gidansa ko?
Eh, sosai.
Inda yake maularsa.
Na'am.
Ko haka ba?
Sosai.
Inda zai zo ya ce ga manzo ya ce akan shugaba kaza.
Mhm. Sosai.
Yawa sai a bashi dan buhun shinkafansa kawai.
Mm.
Sai ɗauka yi gaba.
Ko a ce ya kamata a ƙara mai a albashin shi.
Yawa.
Mhm.
Kuma tunda yana kare sarauta ne, yadda hidima sosai.
Yana hidima sosai. Mm.
Wadda'in hadis na farko, hadisan da suka fara sawa na sarauta ne.
Mhm. Mm.
Sai da suka zo musamman a abin da ake ce musu hadithul fada'il.
Na'am, sosai.
Kuma ma wanda sarkin farkon da ya fara wannan shi kansa Muawiya ba ɓoye ba ne ba.
Na'am.
Da ya ɗauke su ma'aikata guda su ku je ku ga duk wata awashe na umarni ne da gwamnati na hana a rawaito duk wata falala da ta shafi Ahlul Baiti, wannan an hana.
Ta amirul. Mhm.
Umarni da gwamnati ko kada kowa ya sake sarwa. Sannan ya ga duk wannan bai sai ce to ku zo wannan da wannan sai ka zo. Ku je ku ga duk wani hadisi na falala da ake dangantawa Ahlul Baiti, ku ɗauki nafsin wannan ku dangantawa sahabbai.
Mhm. Na'am.
Wannan bai isa ba, sai to ku je ku ga duk wani abu na muni, shine mathlaba kenan, mathalib.
Na'am.
Duk wani abu da ake rawaitowa na asha ko kan wasu, ku ɗauke su ku juya su ku sa su kan wancan.
Mhm. Tabbas.
Shi sarki ne, hadisin da ya dame shi duk wanda za a ce wani ya fi shi falala, to wannan matsala ce.
To, bai yarda da shi ba.
Saboda mutane su tambayi tunda akwai wanda ya fi ka falala, don me za ka zo ka hau kujerar sarautar kuma tafiyar da al'umma, kuma kai akwai a cikin al'umma wanda suka fi ka daraja.
Musamman tarjiyan da ya samu wajen al'imamu Hassanul Mujtaba bayan wafat.
Ko da bai samu wannan ba, ko da samu, tunda ai kasa an taɓa yin irin wannan, wani khalifa da ya zo ya ce ya zama khalifa kaza kaza, aka ce masa daga cikin dalilan kamar ya ce saboda na fi ku girma, na fi ku shekaru.
Na'am. Mm.
Ko haka ne ba?
Sosai.
Irin wannan sai mahaifinsa ya zo
Shi ma sai shi ce
sai ya ce masa, ah, kai dama a ka karɓi khilafan ne saboda hujja ka kafi su shekaru.
kafi su.
Ya to ai na haife ka, ni na haife ka kuma ni
To ni kuma me zan ce? Izan fa ana aula biha.
aha, ni dai magana shekaru ne, ai ni mahaifinka ne, na haife ka ne, ka bin ita tun na fi ka shekaru.
Na'am.
So kaga maganar falala tunda an akwai hatta hadisai da suka nuna cewa manzo yayi la'ana, yayi tsinuwa akan duk mutumin da ya jagoranci mutane kuma ya sani a cikin mutane na akwai wanda ya fi shi cancanta,
Mhm. Mhm. Sosai.
la'ana ta hau kansa. Tunda jagoranci a nan wurin ba kamar sallah ba ne. Sallah in ka zama to adali kawai ya wadata, baka yin haramun kana yin halas shikenan.
Na'am. Na'am.
Ko da wani ya fi ka ba matsala ba ce ba, wannan hukum ne fiqhi. Amma a jagoranci a'a,
Sosai.
dole ka fi wanda ke jagorancin su, sai dai in wakilta ka aka yi.
Mhm. Na'am.
Saboda a wakilci nan kuma ba dole ka zama sai ka fi duk wanda aka saka a kansu ba.
Sosai.
Tun nan wakala kake yi ba kai kake yi ba.
Ba kai ne kake da asalin mansib ɗin.
Yadda aka sa Usama akan sauran mutane a lokacin da shi manzon Allah ya je da ya shirya shi Usama.
Sosai. Ya ce ya jagoranci.
Aha. Yo. To kaga wani dan mukaddimar da muka yi, fuqaha sun fi damuwa da wannan.
Sosai gaske.
Sunan ne fagen su kuma.
Mhm.
Hukunci suke so su fitar.
Su fidda sosai.
Su da duk riwayan da za su taimaka musu a wannan fanni din, hatta riwaya tarihiya za ta zama to hujja ne a wurinsu.
Za su je su nemo su. Mhm. Mhm.
Tunda za ta ba su ka'ida ne a nan, ko a usul ɗin fiqh, ko a shi kansa fiqh, ko kuma hukum juz'i kwara ɗaya, ko kuma a hukum kulli wanda sai zama ce asal, ko kuma a wani juz'i, ma'ana a wani mawdu'i kawai sai zama musu hukum ne ya su riko da shi.
Sosai. Sosai. Na'am. Mauridi. Na'am.
Saboda in suka zagaya suka nemi riwaya wanda take magana akan wannan mawdu'in ba su samu ba, kuma zo matsala ce fiqhiyya ta zo ta kawo mu,
Mhm. Kuma suna so su samar mata da wani hukunci.
an sa samar da hukunci. Misali, wanda zai limanci mutane a masallaci a sallah,
Mhm.
dole ne ka'idar ta farko dole ne ya fi su sani, ko kuma ba dole ba ne ba.
Mhm. Na'am.
Sai a je a nemi riwaya a misali, sai a rasa samun riwaya daga manzon Allah kai tsaye, ya ce a'a, wanda zai jagori mutane ba dole ya fi su sani ba a sallah.
Na'am. Na'am.
Sai su rasa. To in suka rasa a nan dole su tafi kuma a tarihi, sai su dinga ta zagaya kuma a nan ba wata waƙiya da ta samu wanda za mu iya ɗaukan natijar cewa a sallah ba dole ba ne ba.
A su gani a tarihi shin manzon Allah. Mhm. Mhm.
Sai zo misali a jagoranci kai misali, ko a jagoranci ko a sallah ɗaya cikin biyu. Mu misali sallah muka misali, to a jagoranci misali sai a samu Usama ibn Zaid, an sa shi saurayin ɗan shekara 18, 17, an maida shi kumanda akan dattawan gaba ɗayan
Mhm.
Wanda kaga kat'an sun fi shi tajruba, sun fi shi gogewa.
Muhajiran sun fi shekaru, sun fi shi sani, sun kowa ne an sa shi, an sa shi.
Mhm. Sosai.
Wannan sawa din da yake shi wancan faqihun ya sai rushe ka'idar wannan faqihu din, sai ta ai wannan sawa din ba ta nunawa ala itlaqihi ne. Anan wurin Usama zai zamanto kamar wakili ne, ba asil ba ne ba.
Wakili ne.
To nan ba sai na fiƙo sai ya shiga tsakani, wannan sai ya ce kaza, wancan sai ya ce kaza, wannan sai ya ce kaza, ai sai kulta kulta shigo, sai shi to ai ko da wakili ne a cikin su akwai wanda ya fi shi sani, hatman in ya ga wani abu ganin sa ya fi nasa, amma a nan wurin umarnin wa za a bi, Usaman ko wanda ya fi shi sani?
Mm. In ƙwalta ƙwalta sai shi fara. Mm. Na'am.
Waye kumanda? Kaga to Usama za a bi, so saboda kaza ra'ayina ya fi ƙarfi.
Usama shi ne. Sosai.
Shi ma wancan sai ya kawo wani iskali daban.
Mhm.
Ka san uslubin fiqh haka yake, kowa sai duka ta kawo nashi. To a nan a wannan waƙi'a ta Sayyida Fatima salamullahi alaiha an samu irin wannan.
Kallo.
A nan nufin an samu fuqaha'u da suka ga cewa wannan waƙi'a din za su yi amfani da ita ko kuma a'a. To sai in ce na'am, a fuqaha'u an samu.
Na'am. Mhm. Na'am.
A su kansu mu'arrikhin din akwai wanda su mujarradin kawai riwaya tarihiyya ne suka kawo, akwai wanda a'a kawo amfani da suka yi da riwaya tarihiyya saboda za ta taimaka musu ne a wurin ka'idodin fannin su.
Soma. Mhm.
Su mutakallimun ne, su 'yan kariya addini ne, a ɓangaren kalam ne wannan riwayoyin za su masu amfani.
Na'am. Mhm. Sosai.
Kaga ɗan ɓangaren fiqh, ɗan ɓangaren kalam, kowa wannan riwayar za ta masa amfani.
Mhm.
To mu kuma sai muka ce da yake jam'ul qara'in muke yi,
Sosai, haɗawa ne sai.
sai muka ce da wanda ya yi mukhalafa, da wanda ya yi muwafaqa, da wanda dalilin muwafaqar sama ba wannan ra'ayinmu na tarihi ba ne ba, ba tabbatar da wata matsala aqidiyya ba ne ba, tabbatar da wata matsala ne fiqhiyya.
Mhm. Na'am.
Shi kuma wancan tabbatar da wata matsala ce aqidiyya, aqidiyya dan kalam.
Na'am.
Shi kuma wancan dan tarih tabbatar da wani fiyayya ne na kabila, wancan kuma dan kasuwa shi ma tabbatar da wani kasuwancin sa ne.
Kasuwancin shi.
Okay, duka shikenan yayi, okay, duk a tattaro mana su.
Mhm.
Kowa mu ga cewa ni abin da nake so mujarradin ya kawo waƙiyar. Ni ba ruwana da fuskar da ya kalli abin.
Na'am. Wato ambaton dai.
Yawwa, yanzu na kafanci abin da nake nufi.
Na'am. Mhm, mhm.
Ni hadafi na kawai wannan waƙiyar ta samu yaɗuwar da hatta sauran 'yan sauran fage ɗin, ko da ba mu kira su 'yan kasuwa ba, hatta 'yan sauran fage ɗin ta zama abin itimadi a wurinsu. Da ba ta da wannan tawaturin,
Mhm.
ba ta da wannan shuhura ɗin, da ai ba za ta yaɗu har wa'annan har kowane ɗan fanni.
Mhm. Har kowa shi naƙalto. Na'am.
Ɗaya daga cikin wanda za mu yi amfani da su a wurin irin wannan ƙa'ida ɗin.
To, insha Allah kafin mu ambato ka'ida mu je hutu, in muka dawo sai mu koma ba insha Allah.
Yawa, to shi ke, insha Allah. To insha Allah. Okay.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora mana bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla, kun so ku yi amfani da ita wannan ƙa'ida na cewa ambato ita wannan hadisan, sai muka je hutu. Bismillah ku.
Insha Allah. Zan fara da faƙihi,
Mhm.
kuma ba za mu yadda muka alƙawari ba za mu yi tahlilin nasa mahangan ne, ba tawa mahangar ba ce.
Na'am.
Akwai na farko na so in fara da shi wanda aka sani Ibn Khaldun.
Na'am.
Ibn Khaldun na so in fara da shi. To amma kuma dan wannan shiga hutun da aka yi sai na ga cewa bari in faɗi shi wannan faƙihi din ra'ayin, sannan so in koma kan shi Ibn Khaldun.
Mhm.
Ibn Khaldun kowa san sa mutum ne mu'arrikh, kuma ya yi rubutu akan abin da shafi tarihi ne, da yadda al'umma take tashi, da yadda al'umma take ƙuruciyarta, take kaiwa, take tsufa, take rushewa da sauransu.
Na'am. Sosai. Mhm.
Ya fi magana akan nizamin mulki mafi yawa.
Na'am.
Littafin sa ma'rufi ne wanda aka ce shi musamman muqaddimar sa wanda aka ce shine ma ya fara kawo ilmin ijtima.
Na'am, muqaddima. Sosan gaske.
Ana kamar shine ya wallafa wannan ilimin. Ilimin ijtima shine ka ga yadda al'umma take rayuwa ka rubuta wannan.
Sosai.
Ko da ke Alqur'ani ya riga shi a wannan, tunda Alqur'ani shi ne cewa likulli ummatin ajal.
Na ajal.
Ya dace al'ummar sa'atan wala sa umma ba mutum ɗaya ba.
Iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Na'am.
In ka ce al'umma kuma Alqur'ani haka kana nufin al'adu, sakafa, Yanayin rayuwa, yanayin mulki, yanayin komi.
Komai da komai.
Sai Allah ya cewa ba mutum ne kawai yake da ajali ya mutu ba, ita kanta al'umma tana da ajali.
Na'am, ita al'umman da kanta. Mhm.
Kuma hatta bata lokacin ta ya zo ya gama, hatta awa ɗaya bata karawa.
Mhm.
Kuma rushewar al'umma shine rushewar wannan sakafar da wannan al'adar da wannan tsarin da wannan duka karewa yake a ɗan lokaci ɗaya kamar kiftar ido.
Wannan tsarin da mhm. Mhm.
Akwai wanda ke kare tadarrujan sannu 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 ya gama, akwai wanda yake karewa iya da ranar wafati.
Mhm. Gaba ɗaya zai zo Mhm.
Akwai al'ummar take da ranar wafati, kamar ummar Quraisha tana da ranar wafati, ranar Fathu Makka.
Sosai, kaga duk wannan duk ta ruguze duk tsarin ta da ta gina.
Wannan sa'ar ta Fathu Makka shikenan Quraisha da ta yi shekara ɗaruruka ko shekara 600 ko sama da haka ta gama daga wannan.
Mhm. Mhm.
Al'ummomin da Allah ya musu azaba, ya sauko musu da azaba, irin su qaumu Nuh, qaumu Salih, qaumu Hud da shauransu, wanda in azabar ta sauko, qaumu Lut, in azabar ta sauko tana saukowa tana goge su, ko kuma annabi Nuh, wannan ruwan yana dilmiye ƙasa, shikenan wannan sakafar da wannan tarihin da wannan al'ummar ta gama.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Wani lokaci yaƙi ne ake, wannan yaƙin yana ɗayan ɓangaren yana cin na biyu, to shikenan sakafar ta biyu ta rushe, ta rubuta, ta gani ba ta ƙarawa ko sa'a ɗaya.
Shikenan ya ruguza sosan gaske. Mhm.
Su da Alƙur'ani wannan ya yi ishararsa.
Saboda haka tana ruguje, ita za ta kawo nata sabon tsari wa.
Sabon tsari zo, shikenan sabuwar al'ada ta zo, sabon tsari, sabon tunani, sabon tafiyarwa, komai zai zo na sabo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kamar yadda ka san irin juyin juya hali da ake yi.
Sosai.
Da ana cikin wasu irin halaye ne, ana yin wannan juyin shikenan halaye za su canza.
Sosai.
Kamar shu'iyya ta zo ta shimfiɗa kanta da ƙarfi a wasu ƙasashe, yan tsarin gurguzu.
Sosai.
To ba wannan ba ne, ba za mu kawo wannan nan kitabin sai mu fara sai mu tafi. Abu Ubaid wa Kitabul Amwal, haka sunan sa ma wani abu ne daban.
Na'am.
Littafin kuɗi ne, amwal.
Mhm.
Ka kenan wani bahasi ne fiqi akan abin da ya shafi dukiya.
Dukiya. Sosai.
Ba ya ce shi tarihi ba ne ba, ba ce shi mu'arrikh ko kuma shi rawi ba ne ba na amwal.
Mhm. Mhm.
Yace Abu Ubaida Qasim bin Salam al-mutawaffa 224, wanda ya wafata a shekara ta 224, ƙarni na uku, daidan farkon ƙarni na uku.
Na ƙarni na uku kenan. Na'am. Na'am.
Ahad al-fuqaha,
Na'am.
haka faqihi laqabinsa da sanin amda, fa ahad al-fuqaha al-kibar fi al-qarn al-thalith, ɗaya daga cikin manyan fuqaha'un ƙarni na uku ne.
Yanda suka ba shi sosai. Mhm.
Kaga shi faqihi ne da'iman, kallonsa da fuskar da ke kallon abubuwa tun ga ta mahangar fiqh ne, shi tafi rinjaye a wajensa wannan.
Yana kallon su ta mahangan fiƙihu sosai. Sosan gaske.
Sai da in yi rawaito riwaya zaka mamaki, sai ka ce to shi wanda mai kashi a saboda kai mahangar ka tarihi ne, zaka yi masa inkarin wannan. Shi ya ko wata mahangar da ya sai wannan.
Mhm. Na'am.
Sai yake cewa babban daga cikin manyan fuqaha'un karni na uku ne, waqad ashtahara bi kitabihi an-nafis, kuma ya shahara da wani littafi nasa mai daraja sosai gaske, wanda mai suna al-amwal, sunan littafin kenan, alladhi tubi'a ghayra marra, kuma wannan littafin an buga shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba, an duba an buga shi barkatai da yawa.
Mhm. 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 Na'am. Na'am.
Faqad azaha sitar an wajhi al-haqiqa wa ashara ila ma jara ala baiti Fatima min al-masa'ib.
Mhm.
Ya naqaltu riwayar Abdurrahman ibn Auf, sahabi wanda ya hallari ma wannan waƙiya din, kuma wanda yake shi Abdurrahman ibn Auf an san shi ba shi ba ma masoyin wannan gidan ba ne ba, tunda ka san a matsalar shura
Na'am. Sosai. Sosai. Mhm. Bai goya ma.
wanda aka ce shi ne ma murajjih,
In ya zamanto an yi uku uku inda yake shi ya fi rinjaye.
to sai to a ga inda yake kai ko an yi ma huɗu uku
Duk inda yake kaffan shi ta fi nauyi.
a lokacin da shi ne mizanin zaɓen khalifa.
Ya Allah. Mhm.
To daga bakinsa aka rawaito, ba na cika ƙarin bayani.
Na'am.
In ka rawaito daga bakin masoyinka to wannan
Ya ce, oh, ana tsammanin dama.
ɗan ra'ayinka ne dama.
Mhm.
A wannan shi aslan ba ɗan wannan fannin, akasin wannan fannin ne, tunda ko a cikin sabai ba wanda ya fi shi arziki daga baya, tunda bayan waye fatansa zinariyar da kawai aka zo za a raba magadansa sai da irin takobi mai sai da wannan wanda ake sarar itace gatari, sai da gatari aka riga
Gatari.
A katse ta.
Aka ringa ta katse wannan zinariya din da za a raba. Kowa ya san waye Abdurrahman ibn Auf. To daga bakin sa ya rawaito, daga wajen Abdurrahman, shi wannan daga bakin Abdurrahman ibn Auf ya zo riwaya ta kamar ce riwaya ta Aisha a cikin Bukhari, to wannan Abdurrahman ibn Auf daga bakin sa aka rawaito wannan riwaya din. Sai ke cewa shi kansa Abdurrahman ibn Auf, dakhaltu ala Abi Bakr a'uduhu fi maradihi alladhi tawaffa fihi.
Na'am.
Da bayan shekara 2 daga wannan waƙiya din kenan. To ya shiga wajensa lokacin da ba shi da lafiya, lokacin rashin lafiyar da ya wafati a ita ɗin rashin lafiyar ta wafatinsa. Fa sallamtu alaihi wa qultu ma ara bika ba'san. Ya gaishe shi, ya zo masa iyada ne, ya zo masa irin jajen rashin lafiya ɗin nan haka, duba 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 mara lafiya.
Na'am, duba dubiya.
Sai ce bayan ya masa gaisuwa, ya ce bana ganin akwai wata matsala, alhamdulillah, akwai dama dama kenan a nasarin yanayinka. La ara bika ba'san walhamdulillah wala ta'sa ala dunya. Ni bana ganin akwai wani abin takeici a gare ka ko kuma wani abin takeici da abin da ya shafe ka, kuma kada ka yi irin fishin asarar duniya ko kuma rashin rabuwa da duniya sauransu.
Na'am.
Tunda kai komin ka lafiya lau yake.
Na'am.
Ko da rasuwa zaka yi a wannan rashin lafiya din, to baka da wata matsala kuma baka da wata damuwa cewa ka yi asarar duniya.
Hala.
Fa wallahi in alimnaka illa kunta salihan muslihan. Saboda dame nace haka, sai da ba mu san ka ba sai salihi kuma mai gyara.
Na'am.
Fa qala inni la asa. Yace eh Abdurrahman, shi Abubakar ya amsa masa. Yace masa na'am, eh Abdurrahman, ni bana bakin cikin yanzu wani abu a duniya. Tunda mutuwa wani lokaci yawanci ai tana sa masu mutuwa abin da aka san su da shi shine wannan, musamman ba mu'mine ba, an san suna bakin cikin rabuwa duniya din, musamman ma akwai wani abu da zuciyarsu ta allaka akai, su sun fi bakin cikin rabuwa da wannan, in ƴaƴa ne, in mata ne, in dukiya ce, yawanci da haka ake.
Rabuwa da shi.
To shine shi kuma sai ka ce kai ai baka da wani abun da za ka yi bacin rai akan rabuwa da shi, tunda kai aikin ka daman gyara ne, kuma kai kanka mutum ne, mutumin kirki ne.
Zai ɓacin rai a kai.
Sai ce masa ai na'am, ni bana bakin cikin rabuwa da komi ala shay'in, duk bana bakin cikin rabuwa da koma menene, illa ala thalatha. Gaskiya sai da abu guda uku. To wannan ina da
Damuwa.
yawa, ina da damuwa akan su, ina da bakin ciki akan su.
Na'am.
Fa'altuhum, sai abu guda uku da na aiwata, wannan shine kadai abin da yake damuna yanzu.
Na'am.
Wato in zan rabu da duniya da wani hammi da wani bakin ciki da wata damuwa, to abu guda uku ne zan rabu da duniyan nan, zan yi bakin cikin rabuwa da duniyan nan ban samu waraka a kansu ba.
Na'am.
Ya ce wanda wani abu guda uku kuma aiki ne, aiwata su ne. Fa'altuhum wa wadattu anni lam af'alhum.
To.
Kuma na yi fata da ban aiwata wa'annan abun guda uku ba. Wa thalatha lam af'alhum, kuma akwai wasu abu guda uku hailo wanda su ban aiwata su ba. Wa wadattu anni fa'altuhum, kuma na yi fatan da a ce na aiwata su wannan.
Na aika.
Wa thalatha wadattu anni sa'altu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa
Yace akwai kuma wasu abu guda uku na yi fatan da a ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akan su. Anhum kenan. Fa amma allati fa'altuha wadattu anni lam af'alha, wanda na aiwata su, wanda na yi fatan da ban aiwata su ba. Fa wadattu anni lam akun fa'altu kaza wa kaza. Kaga ɗabi'ar ɓoye magana. Yanzu Abdurrahman ibn Auf din cayi kaza wa kaza.
Lalle Abdurrahman ba kaza wa kaza ya ce ba, ta yi zam ya faɗi.
Atman mana ya faɗi mana.
Ya faɗi kaza da kazan nan sosai, al'amari kaza ne da al'amari kaza, kowane da sunan shi.
To kaza da kaza na ai magana ce. Ya ayyana sai ce guda uku na aiwata su, na fatan ban aiwata su ba. Guda uku ban aiwata su ba, na yi fatan da na aiwata su. Guda uku kuma da na yi fatan da na tambayi manzon Allah akan su. To mu je irin wannan, muna son mu koya mutane dalilin muka ɗauki uslubin al-irja'ul ma'jami aw al-irja'ul mu'jami ko kuma mahwariyat al-mawdu'. Sai da a nan hadisin sai ba zai baka gaba ɗaya maganar ba. Kaga dole ko ka tafi wani hadisin ka nemi wannan magana din cikonta.
Ka nemi sosan gaskiya.
Yace kaza wa kaza li khillatin zakaraha, Wannan guda ukun da ya ce kaza wa kaza din, ya ce ya fatan da
Ba aikata su ba.
Da bai aikata su ba. Ya ce sai ya faɗi wani sababi, haka sababin ma bai kawo shi ba. Li khillatin zakar, saboda sababi. Qala Abu Ubaida la uridu dhikraha. Ni dalilin da na tsaya wannan hadisi din, wannan kaza wa kaza din da mu ne muka yi tahlil muka ce akwai magana ya ki faɗinta.
Da sai a ce kuna tuhumar shi.
Ya wannan tahlil ɗinku ne ku, wannan magana ku ce ku. A'a, mai hadisin a cikin riwayar sai ya kawo dalilin da yasa ya ce kaza wa kaza din. Sai yake cewa li khillatin dhakara qala Abu Ubaida la uridu dhikraha.
Na'am.
Abu Ubaida sai ce ba na son ne in ambaci abin da ya ambata din ne. Wato ni ne na ɓoye abin da ya faɗa ɗin, na ƙi faɗin abin da ya faɗa ɗin saboda ba na son in faɗe shi.
To fa.
Ba tadlis muka ce yayi ba, shi da kansa ya itirafi.
Ya ce shi ne baya so ya faɗi.
Shi ne baya son ya faɗi abin da
Shi Abdurrahman ya faɗi abin da Abubakar ya faɗi.
aha abin da Abubakar fa. Kai Abu Ubaida sai ce shi ba zai faɗi abin da ba.
Amma shi ko da ta kawo gare shi. Na'am.
Wadattu anni yawma saqifata Bani Sa'ida.
Na biyu kenan.
Na biyu. Kuntu qadhaftu al-amra fi unqi ahad ar-rajulain. Ce wannan ranar Saqifa na aka zaɓe shi.
Ran da aka zaɓe shi.
Ce to na yi fatan a wannan ranar da na jefa wannan zaɓe ɗin a ɗaya daga cikin mutane guda biyu.
Na'am.
Umar au Abi Ubaida.
Na'am.
Maula na wancan. Kaga yake ce da na jefa wannan khilafa ɗin zuwa Umar ko Abu Ubaida.
Ubaida. Da ya huta shi.
Shi a nasa ra'ayi ɗin.
Na'am.
Mu yanzu da ya huta ba mu dai zai abin da ya faɗa zan faɗa. Fakana amiran wa kuntu waziran. Da na jefa ɗaya a cikinsu ya zama shine amiri, ni kuma na zama waziri. Ne shawara kenan.
Na'am.
Kaga wanda suke cewa wannan jeri din na farko da na biyu da na uku, hatta suke jera falaloli akan na uku da na huɗu. Kenan a san a nan wurin da wannan hakan da ta haka ta auku aka jefa khilafa din zuwa Umar ko Abu Ubaida, kenan zai zamanto shine a hadisan falala shi zai zamanto na farko, ko kuma za a ce ba shine na farko ba, shi na biyu ne, amma dai shi ya karɓi khilafa din a matsayinsa ba shi khairul umma ba ne ba. Tunda jera falalan yanzu haka take ko khairul ummati ne sai wani daga wani sai wani sai wani.
To fa. Sosai haka.
Anan sai ce a ba ainihin ɗabi'ar zaɓen ba a khairiyya take ba, ba a afdaliya take ba, a dai kawai yanayin abin da sutfa ta kawo ne.
Na'am.
Wadattu anni haythu kuntu wajjahtu Khalidan ila ahli ridda. Kuma na yi fatan da lokacin da na tura Khalid zuwa ahli ridda kenan Malik ibn Nuwaira.
Mas'alan Malik ibn Nuwair.
Malik ibn Nuwaira wanda ya je ya kashe shi, ya sa kayansa a ƙasan murhu, kuma ya shiga wa matarsa a daidai wannan daidai din.
Abun nan murhu.
Yace ahli ridda aqamtu bidil qissa fa in dhafara al-muslimuna dhafaru wa illa kuntu bi sadad liqa aw madad. Aqamtu bidil qissa ana wurin iya nufin da yayi fatan da ba shine yi mai wannan umarni, da shi ma ɗaya daga cikin musulmi yake, ba shi ne mai ba da umarnin a ji a yi wannan ba.
Na'am.
Iya ɗaya daga cikin rundunar yawa karɓar umarni za su yi tafiya.
Waɗanda karɓan umarni suka yi suma.
Saboda haka in musulmi suka ci nasara to shi ma iya daga cikin musulmi. Ila akhirihi. Saboda haka zuwa tana ɗan tso, za mu bari sauran su koma zan. Sai ke cewa thumma inna sahib al-amwal wa in lam yusarrih bi lafz al-khalifa wa kariha at-talaffuz bihi.
Na'am.
Duk da ma shi bai ambaci lafazin khalifa ba, kuma ya wato yaƙi a ransa ya ambaci wannan lafazin din, lakin ghayrahu ja'a bi nafsi an-nas, amma waninsa ya ambata wannan nas, ya sanar da wannan kalma din, alladhi adla bihi al-khalifa yawma kana tarih al-firashi, abin da khalifa din ya faɗa lokacin da ba shi lafiya din.
Yana kyama. Ya ambata.
Wa sataqifu ala kalam al-akharin fi hadha al-majal. Ibn Sa'ad a cikin at-tabaqat al-kubra din
Na'am.
يذكر محمد بن سعد المتوفى شيما شكرة 229، haka kusan mu'asir din na gaba da shi din ne yake.
Mu'asir ɗin shi ne sosai.
Inda tarjamata Abi Bakr ma hadha nassuhu. قال أخبرنا عبد الله بن الزبير حدثنا إسماعيل بن عامر قال جاء أبو بكر إلى فاطمة حيث مرضت فاستأذن فقال علي هذا أبو بكر على الباب فإن شئت أن تأذني له.
Na'am.
Da ya zo ya samu ya ji labarin sai da tana cikin rashin lafiya na wannan na wafatinta, sai ya zo, amma shi cikin rashin lafiya, sai ya zo zai kawo mata nan dubin mara lafiya din, zai kawo mata wannan iyada din kenan.
Ya shigo. Dubiya.
Da ya zo sai ya zo ya samu, ya zo ƙofar gidan Ali. Wannan a riwayar Abdullahi bin Zubair.
Na'am.
Kowa san Abdullahi bin Zubair, ya san waye Az-Zubair, na san waye Abdullahi bin Zubair tun daga baya har sun yi daula.
Sosan gaske.
Fa in shi'ti ta'adani lahu, to gashi nan ya zo miki kawo miki irin ziyarar rashin lafiya, in kin ga dama in kin ga dama a bashi ya shigo.
Ki bashe shigo.
Qalat wa dhalika ahabbu ilayka, in ta ni ne kenan ni bana buƙatar shigowarsa, amma kai in na bashi kai hakan ya maka, ya fi maka daɗi in bashi ya shigo. Ka kamar ɗaukan izini take yi
Daga mai gidan
kuma tana gabatar da san ransa akan yawa.
nata.
A ta in nata ne kam magana ta ƙarfi, kai ka fi son haka? Ka fi son yawa, kai ka fi son ya shigo?
In kana so ya shigo, ya shigo.
Ka fi son kai haka ya shigo? Haka ya fi maka daɗi kai ya shigo? Qala na'am. Kaga a nan wurin amr ne bala'i kenan, tunda shine waliyin ta ko
Na'am. Sosai. Shi yasa ta maida mishi al'amarin.
aha. Wato in a nata ne, in dai ra'ayi ne nata, ba amr ne bala'i ba, da ta ce ba ta so, an ce ta yi fushi da shi, ba ta sake masa magana ba. Ta amma a nan wurin ya zo ƙofar kuma ba ita ce mai gida ba, ga mai gidan yana nan,
Sosai. Kuma maganan ƙarshe tana hannun shi sosai.
tana hannunsa. Sai ce na'am. Fadakhala alaiha wa i'tadhara ilaiha wa kallamaha faradiyat anhu.
To.
Ya shigo ya nemi uzuri, ya nemi a yafe masa, ya nemi yafiya da sauransu, shikenan sai ta yadda. Wannan haka riwayar take. To mu ci gaba. Shi an-Nazzam al-Wafi bil Wafiyat, shi kuma ألف صلاح الدين خليل بن أبي بن أيبك الصفدي كتاب اسمه الوافي بالوفيات، استدرك على كتاب وفيات الأعيان لابن خلكان، وقد ترجم فيه النظام المعتزلي إبراهيم بن سيار البصري.
Na'am.
Wannan mai wannan littafi din ga ya ta kawo tarjama wannan bawan Allah din. قال وقال قالت المعتزلة إنما لقب ذلك النظام لحسن كلامه نظما ونثرا إلى نظام أكتب ناس أكتب مسوى لك بإذن سبب إيادة تنظيم مجانسة أو جن كوشي إيدي كو جن نثري كو مجانا شورنسو إلى آخر سكة ورأينسو.
Na'am.
فقال إن عمر ونقل آراءه فقال to an naƙaito ra'ayoyinsa sai ake cewa daga cikin naƙalin da aka yi, faqala inna Umar daraba batna Fatima yawm al-bai'a hatta alqat al-muhsina fi batniha.
Na'am. Na'am.
Wannan al-wafi bil wafiyat. To zan bar wannan bahasi din na wannan riwaya din saboda mu tafi ɓangare wannan daman na farko kawai nan so in wadatar da shi wancan wanda ya rawato.
Na'am.
Haga ya ce an yafe masa an amma dai ya zo ya nemi uzuri, ya nemi a yafe masa.
Sosai.
Na ce kowa akwai abin da yake hange ya ɗauka
Wani jihan da yake kalla sosai.
a can sama ya faɗi abubuwa guda uku da ya yi fatan da ya faɗo su ba.
Bai faɗe su ba.
A nan ba a kammala su ba, san can gaba za a kammala su. Ɗaya daga can su kashfu baitu Fatima ne, amma ba nan ba sun zanta bai zuba.
Na'am.
Na so in dawo kan Ibn Khaldun ne saboda lokaci kada ya kure mu, yasa da tana da bar na bar wannan bahasi din.
Sosai.
Ibn Khaldun kowa ya san shi, aƙalla dai kowa taɓa jin sunansa, musamman mu Afirka da ke shi ma ɗan Afirka, ɗan Shamal Afirka ne, ko ba ka ɗan Maghrib ne.
Sosai. Sosai.
So daga an san shi kuma tarihin shi sanannen tarihi ne.
Na'am.
Wannan mutum iya daga cikin mutumin da ya fi ta'assub sosai akan abin da ya shafi Ahlul Baiti
Na'am. Yana da ra'ayin riƙau.
sosai akan Ahlul Baiti da balantana ma mabiyansu. Balantana mabiyansu. Mutum ne mu'adi sosai, an san shi mukhalif za mu ce, kada mu ce mu'adi, mu ce mutum ne mukhalif da wannan khatti din na Ahlul Baiti, balantana shi'ar su.
Na'am.
Kuma ya daga cikin wanda suke ganin cewa Ahlul Baiti ɗin aslan ma wannan mazhabar tasu kirkiro ta suka yi. Kuma shine wanda yake cewa Imam Rida, imam na takwas na Shi'a, ina ganin su mutumin la ba su bihi, amma illarsa kawai yana yawan rawaito manakir, yawancin riwayatunsa riwaya ce munkari.
Na'am.
Kuma yana ra'ayin cewa Shi'a aslan wanda ya kirkire su shine Abdullahi ibn Saba. Yana daga wanda suke riko da wannan ra'ayin sosan gaske, cewa aslan ma dukkan ra'ayin da Shi'a suke akai na imama da waye da waye, an zalunci Fatima, an yi kaza, an yi kaza, dukkan wannan kage ne.
Wannan ra'ayin sosai, na'am.
Ina son yi tasarar ra'ayoyinsu, kuma za a iya koma a karanta cikin littafinsa, ba za mu kawo barcinsa. Yake ce wannan mutumi din sananne ne, ba mu buƙatar mu yi maganar da yawan gaske a kansa, amma ga wata zan kawo kai tsaye magana, zan kawo zan tafi kawai cikin littafinsa. Ibn Khaldun a cikin ɗaya daga cikin littattafan shi a nan wurin yake cewa i'lam inna mabda hadhihi ad-dawla anna ahla al-bayt lamma tawaffa rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, yanda yake a cikin littafinsa, kanu yarawna annahum ahaqqu bil amr.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Lokacin kasancewa farin matashiyar wa'annan ra'ayin yan Ahlul Bait din, su kansu Ahlul Bait din da ra'ayinsu da kuma shi'arsu da suke ma wannan ra'ayi din, ce farkon farin wannan ra'ayi din inda ya fara samo kansa, haga ya bar magana cewa Abdullahi ibn Saba shi ya fara samar da wannan aƙida din ta imama.
Na'am. Na'am.
Ana ya ce a'a, farkon farkon matashiyar wannan ra'ayi din, wannan aƙida din, ya ce shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya yi wafati, ya su ɗan ahlin baitin kansu ne, ɗan ahlin baitin kansu ne suke da wannan ra'ayin, ya rauna annahum ahaqqu bil amri.
Na'am.
Mun ci daman kalmar amri tana nufin khilafa ne.
Khalifa.
Suna cewa sun fi kowa cancanta da khilafa.
Na'am.
Wa annal khilafata, sai ma ya kawo ta sarihatan amri, sai kuma amri me yake nufi sai ya ambace ta, saboda wasu suna yawan kawo mana iskali, ai amri aka ce, amri kuma ta ammu min khilafa.
Ya ambace ta. Na'am.
Yace wa annal khilafata li rijalihim duna man siwahu, kuma cewa khilafa tasu ce a cikin bazan su kawai take, ban da wani wanda yake ba su ba,
Na'am. Wanda ba su ba, na'am.
duna man siwahum min Quraish. Wa fi sahih, sai shi to kuma a cikin sahihi, to abin da shi yana ganin sahihi na anasa ra'ayi din.
Na'am.
Wa fi sahih anna al-Abbas qala li Ali fi waj'i rasulillah sallallahu alaihi wa sallam alladhi tawaffa fihi idhhab bina ilayhi nas'aluhu fi man hadha al-amr.
Allahumma salli ala Muhammad.
Abbas ya ce wa Imam Ali, zo mu tafi wajen manzon Allah mu tambaye shi, tun daga shi a cikin rashin lafiya ta wafati, mu tambaye shi wannan al'amari din a suwa yake. In kana fina alimna, mun san wannan khilafa da a cikin mu take, shikenan sai mu zo mu sani.
Ta mu ce mu sani.
Alimna zalika. Wa in kana fi ghairina alimnahu, mun san kuma a wani mu ne ma sai mu sani. Fa ausa bina, sai kuma in a wani mu yake ba mu ba, to sai mu sani shi wannan wani waye shi, shi ma sai masa wasiyar cewa to ka kiyaye wannan gidan nawa.
Na'am.
Wato yau wasiya mutum kamar irin ya masa wasiya akan mu, irin cewa to fa ka lura wannan mutanen gidan nawa, tunda kai ne al'amarin zai kuma wurinka, amma ina gargaɗin ka cewa da Allah ka kiyaye mu wannan mutanen gidan nawa.
Sosai.
Fa qala lahu Ali in mana'naha la yu'tinaha an-nas. To in kuma fa ya hana mu a daidai lokacin za mu je mishi ɗin nan, da wani sababi bai sa ya ce ga na ba ku khilafar yanzu ba, to shikenan mutane fa ba su sake ba mu ita ba, mutane ba su ba mu ita ba.
Sosai.
Wannan yanda hirin da riwaya ta zo ba'dahu, bayansa, wato kamar yana ganin cewa a rabu da shi, tunda akwai wasu qara'in da yawan gaske ta nuna cewa tana wurin mu, za mu iya dogaro da wannan mutane, za mu iya kawo musu hujja da wannan sai su ba mu.
Na'am. Wannan nassin, na'am.
Amma in muka ce shi ya ba mu yanzu, kuma sai a daidai lokacin da muka ce ba mu sai bai ce gashi na baku ba, ko kuma wani abu ya hana ya ba mu, to fa daga nan fa
Sosai. Saboda waɗansu dalilai. Ba za ta dawo gare mu ba.
shikenan kuma mutane ba yanda za mu iya kawo musu hujja cewa khilafa mu muke da ita, hakkin mu ne, saboda za su ce to ai lokacin da kuka je wajen manzon Allah ƙararra kai sariha ta ɗauka ya baku bai yi ba, sai da tunda bai yi ba mu za mu yi ba.
Na'am.
Sai ce ba da wa fi sahih aidan Shi kansa yake ce to a wani hagan ya nufin wacce riwaya shi a wurin sahiha ce.
Na'am.
Sai ce a wani sahihin kuma na biyu.
To ko mu ta yi hutu kafin ku karanta wannan Insha Allah.
Insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu.